Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Fagen Fama. Shirin Fagen Fama shiri ne da yake karanto muku littattafan yaƙi masu faɗakarwa, ilimantarwa, tare da nishaɗantarwa. Daga nan White Blood, tare da ni Adam Zanna Isu. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Dogon Zuma na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan ba ku manta ba, mun huta ne a inda muka ce suka yi tagumi domin su kaɗai suka san irin tashin hankalin da suke ciki. Ai kuwa suna cikin wannan hali ne ƙofar ɗakin ta buɗe, sai ga Sarki Aryan da kansa ya shigo. Humairu da Haslar suka miƙe tsaye domin girmamawa a gare shi a lokacin da suka ga alamun tsananin tashin hankali ƙarara a kan fuskarsa. Sarki Aryan ya jawo ƙofar ɗakin da hannunsa ya rufe ta don kada wani ya ji abin da za su tattauna, sannan ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ƙara da cewa, "Na san saƙon da kuke ɗauke da shi. Tabbas kuna ɗauke da mummunan labari ne na bayyanar baƙin Samudawa a wannan nahiya tamu, waɗanda suka je ƙauyenku suka kashe dukkan mazajenku kuma suka kame matayenku. Daga baya kun dawo daga farauta kuka iske wannan bala'i." A nan muka huta kuma za mu ci gaba. Ihun da kuka yi ne mutanen suka jiyo aka turo mutum uku kacal daga cikinsu kuka yi baƙin yaƙi da su har suka kashe ‘'yan uwanku mutum biyar. Da ƙyar da su ɗingoshi kai Humairu da Haslar kuka kashe waɗannan mutane uku. Haka ne ko ba haka ba ne? Cikin tsananin mamaki kuma cikin haɗin baki Humairu da Haslar suka kasance masu cewa, "Yaya aka yi kasan wannan al'amari?" Sarki Aryan ya samu wuri ya zauna, sannan ya yi ajiyar zuciya ya ƙara da cewa, "Duk na ga al'amarin ne a cikin madubin bokana Kurhas Ibni Lamras a yau ɗinnan da safe. Yanzu haka Boka Kurhas ya haɗa nasa inasa ya gudu ya bar wannan nahiya tamu gaba ɗaya, domin ya tabbatar da cewa waɗannan mutane da suka zo sai sun shafe gaba ɗayan ƙasashen da ke wannan nahiya tamu. Yaya za a yi na gudu na bar jama'ata, ƙasata da dukiyata? Nan ce mahaifata, babu abin da zai raba ni da ita face mutuwa. Ba na son jini na ya zuba a ko'ina face a kan ƙasar mahaifata. Na yarda zan mutu, amma ba zan mutu rago ba, kuma sai dai na mutu akan tafarkin tsare mutunci na da na jama'ata. Idan na so zan iya guduwa ni da matata mu je mu yi sabuwar rayuwa a wata nahiyar daban. Amma ai abin kunya ne a ce ni sarki mai cikakken iko kamata a ce na gudu na bar jama'ata da mulkina. Ba zan iya guduwa ba na bar mahaifiyata a lokacin da nake dab da cika babban burina na duniya, wato lokacin da zan ga ɗana na cikina wanda kullum nake mafarkin ganinsa a kan karagata. A koyaushe matata Lushrat za ta iya haihuwa. Burina shine na ɗauki jaririna da ta haifa da hannuna na ɗora shi akan karagar mulkina. Idan na ga wannan al'amari na gama cika burina, ko a sannan ma idan na mutu ba ni da asara. Abin da yasa na hana ku bayyana zuwan waɗannan mutane a fada shine jama'ata za su firgice su fara ƙoƙarin guduwa, a ƙoƙarin hakan kuma za su iya rasa rayuwarsu.
Da dukiyoyinsu a dazuzzuka sakamakon aron gama da 'yan fashi da muggan dabbobi. Ni yanzu abin da na yanke hukunci shine ni da sarkin yaƙi na za mu jagoranci gaba ɗayan dakarunmu mu fita mu taru waɗannan mutane ko mu ko su, amma zaman gida ba namu ba ne. Kai da ɗan uwanka Haslar, na yarda da jarumtakarku, kuma an san cewa za ku taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi. Saboda haka sai ku shiga cikin rundunarmu don kishin ƙasarmu. Ko kaɗan ba na son hankalin matata ya tashi saboda wannan tsohon ciki da take ɗauke da shi. Shine dalilin da ya sa ba na son ta san da faruwar wannan yaƙi. Lokacin da Sarki Aryan ya zo nan a jawabinsa, sai Humairu da Haslar suka dubi junansu, sannan Humairu ya dubi Sarki Aryan ya ƙara da cewa, ya shugabana, ina son ka sani cewa yadda duk kake tsammanin waɗannan mutane sun wuce haka, ba mu isa mu hana su isowa nan ba. Idan kuwa suka zo, duk yawan nan namu da kake gani, sai gaba ɗayanmu mazajenmu sun faɗi ƙasa. Ka sani cewa ba mu zo gare ka ba domin a yi shirin yin yaƙi da waɗannan mutane ba, sai domin ka sanar da jama'a su gudu, mai rabon tsira ya tsira. Kafin Humairu ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Aryan ya daka masa tsawa wacce ta sa duk su biyun suka firgice. A fusace Sarki Aryan ya sare takobinsa ya fuskance su, ya ƙara da cewa, ko ku bi umarnina ko kuma na yaƙi da ku a cikin wannan ɗaki, wanda duk ya sami nasarar kashe wani sai shawararsa ta yi amfani. Ko da jin wannan batu, sai Humair da Haslar suka yi tsuru-tsuru suka hau kallon juna. Nan take Humairu ya faɗa kogin tunani. Kimanin shekaru 3 baya da suka shuɗe, akwai wata rana sa'ad da Humairu da Haslar, Ilsan, Zref, Hashin, Sahal da Kaimur suka zo fadar Sarki Aryan. Kowannensu ya ba da ƙatuwar dabbar da ya farauto a daji. Daga wanda ya kamo ƙaton zaki sai wanda dabbobin daji masu matuƙar haɗari da ban tsoro. Nan take jaruman bakwai suka zube dabbobin a gaban Sarki Aryan a matsayin sun bashi su kyauta, a lokacin da maroƙa suka rinƙa yi musu kirari suna koɗa su a matsayin manyan jaruman da babu kamar su a cikin ƙasar. Lokacin da Sarki Aryan ya ji kirarin da ake yi wa su Humairu ya yawa, sai ya ɗaga hannu sama, kowa ya yi shiru, fadar ta yi tsit. Kawai sai ya miƙe ya dubi jama'a yana mai cewa, ni ban yadda da jarumtakar waɗannan samari guda bakwai ba, kuma ko sau ɗaya ba su taɓa burge ni ba saboda sun kamo waɗannan mugayen dabbobin dajin. Ya ku jama'ata, za ku gaskata zance na bayan na jarraba ƙarfin dantsena da iya yaƙina a kansu ni kaɗai? Saboda haka yanzu ni kaɗai zan yaƙe su su bakwan. Na rantse da darajar karagata, ɗayansu ba zai iya yi mini rauni ba. Idan kuwa ya yi mini, na yarda zan sauka daga kan karagata na bashi ya hau. Ko da jin wannan batu, sai mutanen suka firgita kuma suka cika da tsananin mamaki, har waɗansu ma suka fara tunanin ko sarki ya samu taɓin hankali ne. Abin da ya janyo haka kuwa shine kowa a birnin ya san irin jarumtakar waɗannan mafarauta guda bakwai, domin duk shekara idan aka yi gasar jarumtaka su ne suke lashewa. Shi kuwa Sarki Aryan bai taɓa shiga wannan gasa ba tun da shi ne mai shirya ta. Abu na biyu, a tsawon shekara 13 da Sarki Aryan ya hau kan karagar mulki, bai taɓa fita yaƙi ba da kansa. Duk sa'ad da yaƙi ya taso, sai dai sarkin yaƙinsa ya wakilce shi. To wai shin mutumin da bai taɓa fita yaƙi ba kuma ba a taɓa ganin jarumtakarsa ba shi ne yanzu zai tari manyan gwarzaye guda bakwai? To wai shin menene takamarsa? Tambayoyin da jama'a suka kasa amsawa kenan. Sarki Aryan ya sauko daga kan karagar mulkinsa, ya cire alkyabbarsa, wani hadimi ya rugo ya karɓi alkyabbar, sannan sai ya juya ya dubi matarsa Gimbiya Lushrat cikin murmushi, ita ma sai ta maida masa da martanin murmushin, fuskarta cike da annuri, babu wata fargaba.
Al'amarin da ya ƙara baiwa kowa mamaki kenan, domin an yi zaton za a ga hankalinta ya dugunzuma. Sarki Aryan ya zare takobinsa, ya fuskanci zaratan jarumawan bakwai, wato su Humairu, yana mai cewa, "Ku nake jira, kuma bayan mun gama wannan yaƙi da makami na yi wa kowannenku rauni ɗaiɗai, za mu gwada ƙarfin dantse domin na ga iyakar jarumtakar taku." Sa'ad da su Humairu suka ji wannan batu, sai suka kama dariya suna yi wa Sarki Aryan wani irin kallo cikin rauni, domin sun san cewa ko ba a gwada ba, ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ko da Sarki Aryan ya ga haka, sai ya rugo izuwa kansu, ya fara kai wa Humairu wawan sara a wuya. Cikin zafin nama Humairu ya sunkuya, takobin ta sari iska, ya zaro tasa takobin, suka ci gaba da artabu. Su masu Haslar sai suka zare nasu takobbinansu, suka rufa wa Sarki Aryan. Wuhuhu, wanda ya iya ya huta. Tabbas jarumtaka da sadaukantaka baiwa ce, wanda duk Allah ya bashi sai dai a kalle shi kawai, domin ya fi gaban wargi. Lokacin da aka fara wannan gumurzu tsakanin Sarki Aryan da su Humairu, sai hankalin kowa a fadar ya dugunzuma, domin su bakwan sun kasa ko da lakutar jikin Sarki Aryan, kuma ya zame musu alaƙaƙai duk da cewa suna kawo masa hari ta ko'ina. Babu abin da ya fi baiwa mutane mamaki face tsananin zafin naman Sarki Aryan da yadda ya ƙuntata jaruman bakwai, kuma ya zama na cewa yana iya sara da su kansu ta kowanne ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa, da kuma sama da ƙasa, har ma wata irin alkafira yake yi a ƙasansu ko a samansu, yana tarwatsa su da ƙarfin saransa. Sai da aka shafe rabin sa'a cir ana wannan gumurzu, an rasa mutum ɗaya cikin jaruman bakwai wanda ya samu nasarar taɓa jikin Sarki Aryan. Nan fa fadar ta ruɗe da shewa, aka rinƙa yi wa sarki tafi ana mamakin irin wannan jarumtaka tashi. Ko da ganin haka sai Sarki Aryan ya sauya salon faɗa, ya zama kamar tsuntsu mai fuka-fukai, ya zama na cewa a saman su Humairu yake shawagi yana kai musu sara, kafin ƙafarsa ta taɓa ƙasa sai ya shafe daƙiƙoƙi masu yawa. Ai kuwa bai daɗe da fara yin hakan ba ya ɗimauta su. A lokaci guda ya samu nasarar yankar kowa daga cikinsu. To, Hausawa dai sun ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, amma a nan salon ya canja, ba a haɗa raƙumi da kiyasai bakwai ba, taku ɗaya ya take su. A lokaci guda wani a hannu, wani a ƙafa, wani a ƙirji, wani a gadon baya, haka ya dinga saransu. Duk su bakwan babu wanda bai yi masa rauni ba, kawai sai ya yi alkafira a sama, ya dira a can gefe ɗaya nesa da su, ya mayar da takobinsa cikin kufe yana murmushi. Ko daga nan haka sai gaba ɗayan jama'ar da ke fadar suka ruɗe da tafi, aka hau yi wa Sarki Aryan jinjina cikin tsananin al'ajabi, domin babu wanda ya san cewa yana da irin wannan jarumtaka. Su kwa su Humairu sai suka cika da tsananin baƙin ciki, domin a tarihin jarumtakarsu tun daga ƙuruciyarsu kawo izuwa girmansu ba a taɓa samun wani jarumi da ya tare su ba har ya sami nasara a kansu sai shi Sarki Aryan ɗin. Dukkaninsu sai suka kama tsuma cikin tsananin fusata, musamman Kaimur wanda yake ji da tsagwaron ƙarfin dantse, yana ganin cewa idan ya matse Sarki Aryan sai ya karairaya shi, ya karya masa ƙasusuwan jiki, ko kuma idan ya bangaje shi da ƙirjinsa. Bayan Sarki Aryan ya mai da takobinsa cikin kufenta, sai ya cire ta gaba ɗaya daga cikin jikinsa, sannan ya cire rigar jikinsa. Sai ga damtsansa da ƙwanjinsa sun bayyana a fili Ƙarara, duk jijiyoyin jikin nasa sun tashi, sun kumbura, sun yi burɗin-burɗin. Babu wanda ya taɓa ganin sarki a cikin wannan kama, don haka sai aka cika da mamaki. Su kansu su Humairu sai da suka ji wani iri a jikinsu, domin Kaimur ne kaɗai mai irin siffar jikin Sarki Aryan. Nan take Sarki Aryan ya dubi su Humairu, ya yi musu murmushi, ya ƙara da cewa, "Na san ku mafarauta ne, kowannenku yana tafa da magani a jikinsa, maza ku yi maganin raunukan jikinku, sannan mu gwada 'yar ƙashi, domin na fi so mu ƙara lokacin da kowannenmu yake da isasshen kuzari. Ku yi sauri ku tsayar da jinin jikinku da ke zuba don kada ku rasa kuzarin." Ba tare da gardamar komai ba kuwa, kowannensu ya buɗe jakar guzurinsa, ya ɗauko magani ya sa a rauninsa. Sai bayan daƙiƙu, sa'ad da kowannensu ya samu nutsuwa, sannan Sarki Aryan ya dube su, ya ƙara da cewa, "To ku shirya, ga namiji nan bisa kanku." Kamar haɗin baki sai Humairu da Kaimur suka rugo izuwa kan juna a lokaci guda. Ai kuwa suna haɗuwa suka bangaji juna da ƙirji, tamkar dutse da dutse ne suka haɗu. Haka ƙirajen nasu suka ba da wani irin sauti dum. Kuma ko gezau ɗayansu bai yi ba, sai kallon juna suke kawai, irin kallon nan na karta sankar. Hakika Kaimur ya yi tsananin mamaki, domin duk wani abu mai rai idan ya haɗa ƙirji da shi, a saninsa sai wannan abu ya je ƙasa, tunda ko bishiya ko dutse ragargazarsu yake yi. Koyaushe yana alfahari da ƙarfin ƙirjinsa. A fusace Kaimur ya sungumi Sarki Aryan, ya ɗaga shi sama, ya damfara shi a ƙasa. Sai kawai ya ga Sarki Aryan ya dire da ƙafarsa, shi ma sai ya sunkuce shi, ya ɗaga shi sama. Maimakon ya damfara shi da ƙasa, sai ya maka shi a jikin bango. Take Kaimur ya faɗo ƙasa, ya baje yana murƙususu, ya kasa miƙewa tsaye. Nan fa fadar ta sake kaurewa da shewa gami da jinjina. Ko da su Humairu suka ga abin da ya faru ga ɗan uwansu Kaimur, sai suka fusata, suka rugo gaba ɗayansu izuwa kan Sarki Aryan, suka yi masa rubdugu, suna yi masa lugudan duka, ya zama na cewa sun lulluɓe shi har ya tsuguna ƙasa, suna yi mar sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A wannan lokaci ne Gimbiya Lushrat ta firgice, bata san sa'ad da ta ƙwala wa Sarki Aryan kira ba cikin ihu da razana. Ai kuwa yana jin kiranta sai ya taso da dukkan ƙarfinsa, ya tarwatsa su, ya hausu da naushi da bugu hannu da ƙafa. Sai gashi yana watsi da su kamar yara na gara tamola. Kafin a jima duk su shidan ya haɗa musu jini da majina, duk sun zube ƙasa a galabaice. Asran wanda zai miƙe tsaye daga cikinsu, ko da ganin wannan gagarumar jarumtaka da Sarki Aryan ya yi, sai Gimbiya Lushurat ta miƙe tsaye zumbur, ta ɗaga kan kujerarta, ta rugo gare shi cikin tsananin farin ciki da rungume shi. Jama'ar kuwa suka sake ruɗewa da shewa, aka hau buga tambura ana busa algaita. Mawaƙa na yi wa Sarki Aryan kirari. Lokacin da Humairu ya zo daidai nan a tunaninsa, sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Aryan cikin matuƙar damuwa, ya ƙara da cewa, "Ya shugabana, kai ma ka sani cewa ni da ɗan uwana Haslar ba mu isa mu tare ka da yaƙi ba, domin ruwa ba sa'an kwando ba ne, don haka dole ne mu bi umarninka. Amma fa ka sani cewa wannan hanya da kake shirin bi ba mai ɓullewa ba ce, idan kuka bi ta, kana ji kana gani za a shigo har cikin birninka a ci ka da yaƙi." Ko da jin wannan batu sai idanun Sarki Aryan suka ci ko da ƙwalla, har hawaye zubo, sannan ya dafa kafaɗar Humairu ya ƙara da cewa, "Na gani a cikin madubi, na gani a cikin madubin bokana cewar za ka yi tsawon rai a duniya, Abin da nake so da kai shine, idan har matata ta haihu, to duk abin da ta haifa na bar amanarsa a hannunka. Ita ma matar tawa na bar amanarta a hannunka. Ka tsare lafiyarta da rayuwarta komai rintsi da tsanani. Shin ka ɗauki wannan alkawari? Cikin firgici Humairu ya dubi Sarki Aryan ya ƙara da cewa, ya shugabana, saboda me za ka ɗora mini wannan nauyin alhaki? Ka san cewa ba zan iya ba. Ka sani cewa a halin yanzu fa mahaifiyata da masoyiyata Laila suna can a hannun waɗannan Samudawa. Na kasa tserar da rayuwarsu da lafiyarsu. Yaya kuma yanzu za ka sake ɗora mini wani nauyi? Ni fa ban taɓa yin imani da tsafi ba, saboda mahaifina ba shi da addini face farauta. Saboda haka ni ban yarda cewa zan iya kuɓuta ba daga sharrin waɗannan Samudawa. Gaskiya ba zan iya karɓar wannan amana ba, tunda na san cewa ƙoƙarin da za ka yi a wannan yaƙi ko rabin sa ba zan iya ba. Ko da jin haka, Sarki Aryan ya dakawa Humairu tsawa, ya ƙara da cewa, dole ne ka ɗaukar min wannan alkawari, saboda kana daga cikin ƙalilan ɗin mutanen da za su rayu bayan wannan yaƙi. Kai ne kaɗai za ka iya sake kafa tubalin wannan birni namu mai albarka. Fatana shine ɗan da matata za ta haifa ya shugabanci sabon wannan birni. Dukkan burina yanzu ya rataya a wuyanka. Da wannan furci nake yi muku sallama, sai ku fara shirin fita yaƙi. To masu sauraronmu, duka-duka a nan za mu huta cikin wannan littafi na Dugun Zuma a cikin wannan shiri na Fagen Fama a tashar White Blood. Ga masu buƙatar turo da saƙon karta kwana, wato za ku iya neman mu akan wannan namba kamar haka: 09028244111, ko kuma ku rubuta saƙonku a ƙarƙashin wannan shiri na Fagen Fama. Sunana Adam Zanna Diso, nake cewa ma'asalam.